Dan Allah a samu nutsuwa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa maza da mata da ke wannan waje mai albarka, muna makuwa fatan alkhairi, iyayenmu da ƙannenmu da kuma yayyunmu da sauranmu gabaki ɗaya da sauran ‘yan uwa almajirai. Allah ya ƙara wannan daraja. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka na watan Maulidi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine farkon zuwa mu wannan waje. Amma maulidin a mai yiwuwa an daɗe ana yi, amma mu a wannan lokacin muka fara zuwa. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon halartar wannan waje mai albarka. Daman komai, kowane lokaci akwai kalan abin da ake yi. Kowane lokaci akwai irin lokutan da za ka ga ana maulidi, amma ba kamar irin yanzu ba, saboda lokacin da za a yi, lokacin maulidin bai yi ba. Amma da zaran watan maulidi ya kama, to daga nan za ga ana ta maulidi cikin watan, za ga kullum maulidi ake. A wanda a baya, shekarun baya, a watan maulidin ma sai ka ga sai wani da wani yake maulidi. Amma yanzu da zaran watan maulidi ya kama, sai ka ga ko ina ana maulidi. Sai ka ga gida a wa ya yi maulidi, kani ya yi maulidi, ko mama ta yi maulidi, baba ya yi maulidi, yan unguwa sun yi maulidi. Kaga lamarin Annabi kullum yana ƙara faɗi. Dama Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa'ana laka zikraka. Kuma alhamdulillahi, tun kafin mu zo wannan waje, yanayin sunan makarantar da na ji, to sai na ga a malaman wannan makaranta, ko in ce wanda suka samu wannan makaranta suna, sun yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa addibu auladakum ala salasi kisali, yace hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul Qur'an. A na farko, abu na farko da aka samu wannan makaranta, an ce menene sunanta? Amma dai a ƙarshe Madrasatul Hubbin Nabi wa Dalailul Khairat. To kaga makarantar soyayyan Annabi, koyar da soyayyan Annabi da kuma wato karanta Dala'il. Idan kun duba Dala'ilul Khairat gabaki ɗayanta salatin Annabi ne a ciki. To saboda haka kaga wannan babban nasara ce, wanda shine babban abin da ya kamata yanzu a mai da hankali wajen koyar da yara san Annabi sallallahu alaihi wasallama. A duk makarantar da za ka sa ɗanka, kaka ga ba a koyar da san Annabi ko ba a koyar da ganin girman Annabi a ciki, to ka cire ɗanka ka kai sa yadda ake koyar da san Annabi. Tunda ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da haka, to lalle akwai babban rabo a ciki. Sabida a duk abin da zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, to idan an yi shi za a samu nasara da babban rabo da albarka a ciki. Ya ce hubbi nabiyukum, ya ce ku koyar da 'ya'yanku san Annabi. A shi san Annabi sallallahu alaihi wasallama, babban hanyar da za a gane cewa mutum masoyan Annabi ne, ko kuma a babban hanyar da za ku koyar da yara san Annabi, na farko a dinga zama da yara ana karanta musu ya rayuwar Annabi take. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da girmama manya. To ka dinga koya ma yaranka, to ga fa inda ɗabi'un Annabi suke, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai girmama yara, mai girmama manya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama abokan zamansa. Za ka koyar da yaranka Annabi sallallahu alaihi wasallama ga fa yadda yake tafi da rayuwarsa. A yaro ne za ka aike shi, yana kiwuya, yana tukuburci irin yadda yara za ga suke yi. To za ka ce masa, to ba ɗazu na zo nan da kai nake koyar da kai ɗabi'un Annabi ba, kuma kana so ka ga Annabi, to fa dole kai ma ka zamo mai bin iyaye. Kaga wannan ɗabi'u ce ta ɗabi'u ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga nan dama ka riga ka nusar da yaronka san Annabi, ka nusar da shi ya Annabi yake, ga kyan sufansa, ga abu, ga kaza, ga kaza na Annabi. To ka a kullum zai dinga so ya za a yi shi ma ya ga wannan, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da a mafarki ne. To kaga ta hanyar a koya masa wanda zaka ce, to in fa kana so ka ga Annabi, kai ma dole ka dinga koyi. Kaga na baka tarihin Annabi yana da kaza. To saboda haka shine zaka ga yaro a gidansa ya ƙi zuwa aike, saboda akwai malaminsa da ya iya ba da tarihin Annabi a makaranta, sai a ce za a gaya malam wani, sai ka ga ya je aike. Saboda daga an gaya malam wani a makaranta, yana tsoron a zo makaranta a ce ai wani ma bai je mamansa aike ba. Ka gani, ba duka ba zagi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsafta ne. To dole ka kasance mai tsafta kana yaro, haka ke uwar gida dole ki kasance mai tsafta, haka kai miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam a mutum ne wanda yake ko da tafiya zai yi, zaka ga ya tafi da kayan kwalliyansa. Gashi dai babu wanda ya kai sa kyan sura da kyan sufa da kyan diri da komai da komai, amma kuma saboda ya koya mana tsafta, sai zama da tafiya ma idan zai yi, sai kaga ya tafi da mushwal mir'at, a shine mataji da kahal ɗinsa, shine a wannan da Hausa ana kiransa da kwalli, da kuma mir'at shine madubi. Za ka ga duk idan zai tafi, sannan kuma da suwak da aswaki ko ina Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga ko da yaushe cikin tsafta yake. Shi yasa ba na ganin laifin mata wani lokacin ko a makaranta ne, daidai dai wannan bai kamata a yi a makaranta ba. Amma yanzu za ga 'yan mata ko a aji ne sai ga ta juya haka, idan ta fakaici kowa baya kallanta, sai ta duba dan wannan madubin nata suna gyara kwalliya, ko kuma idan an fita break. To duk da dai a cikin aji bai kamata ba, amma wannan ɗabi'u ne na mata. Duk yadda za su je, musamman 'yan mata, sai sun tafi da kayan kwalliya. To wannan ba laifi ba ne, sunna Annabi ne. Yawwa, sunna Annabi ne. A sannan kuma a Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai barkwanci. Kar ka kasance kana magidanci, ka zo gida sai dai ka tura ƙofa ƙi, sai ka shiga ko sallama babu. Kai ga mai gida, ana baba ya dawo, ana baba ya dawo, ya dawo fa, ana ɓuya. Akwai irin wannan mazajen. Kaga wannan bai kamata ba. Ta yaya yaranka za su yi sabo da kai? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna da iyalansa, ai barkwanci, ai wasa da dariya, ai barkwanci, ai nishaɗi. To kai ma kasance, wato ka kasance mai nishaɗi ga iyalanka, ga yaranka. Shine zai zama na idan damuwa ta sami yaranka, za su iya zuwa su gaya maka. Amma matuƙar ka kasance baka kasance hashashen bushashen ba, mai wasa da dariya kawai, ka kasance kai mai ɗaurewa kawai, kai ka arena ka a gidanka, to kaga yaranka ma ba za ka san damuwansu ba. Sannan iyalinka kana ji tana ji tana gani, wani abu ba za ta iya gaya maka ba. To kun ga a Annabi sallallahu alaihi wasallama, a idan muka ɗauki ɗabi'unsa ya ishe mu rayuwa. Ɗabi'an Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, idan ka ɗauke ta kurum, ta ishe ka rayuwa, ka kasance mai gaskiya.
Ɗabi'un Annabi ta amana kurum idan ka ɗauke ta, ta ishe ka rayuwa. Ɗabi'an Annabi ta sana'a, matasa ka kasance mai neman sana'a, mai neman halal, fafutuka a nema sana'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun tasowansa ya taso da sana'a, ya taso da sana'a kiwo. Sannan kuma a mahaifin Sayyidina Aliyu Abi Talib ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da shi kasuwanci. Kaga dukka ana koya mana rayuwa ne. To saboda haka a gurguje saboda lokaci, a ƙa'ida ta maulidin ɗalibai, duk da dai a masu maulidin sun ce da maulidin makaranta ne da na gida aka haɗe, to shi sa ma na ɗan ja lokaci. Amma ƙa'ida ta maulidin ɗalibai a dama za ka samu lokacinsu ne. To ko kuma ɗalibai a gurguje, to duk da dai na kawo hadisai bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku ne, a hubbun Nabi kawai na tsaya. To akwai kuma hubbu ahal baiti da qira'atul Qur'an. To a gurguje wancan guda biyun zan ba da su, bayanin da na so in ɗauko zan haƙura. A shi hubbu ahal baiti da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a murika, yana daga cikin son Annabi, wato son ahalin gidansa. Idan ka ji an ce wannan sharifi ne, to ka kula da shi, a babu wani rashin da'a da sauransu. A da yawa kamar yadda a malamai ce yana daga cikin hanyar samun albarka a cikin 'ya'yanka, ko da guda ɗaya ne ka samu wani ka sa masa suna Annabi, to in Allah da wannan gidan zai yi albarka. Sannan kuma yana da kyau almajirai da suke zuwa gidan kabara, ka samu wani wanda sunan yana da sunan Annabi, ko da ba babban sunan ba, ko da irin su Muhammadu Nasir, Muhammadu Mudassir, ko da irin wannan sunayen ne masu laƙabi. A masa kwano, ka siyo kwano mai kyau, a dinga zuba masa abinci kullum yana zuwa yana ɗauka. In Allah da gidanka tukunya ba za ta taɓa ɗaukewa ba. Wannan babban laƙani ne. Sannan kuma idan ka san da wani sharifi a jikin gidanka, ko kuma kana kasuwanci sai ya zama da kasuwancin nan ya haɓaka, to ka samu wani matashi wanda ka san sharifi ne, jawo sa ka ba su aiki yi. In Allah da abun zai yi albarka. To yana daga cikin wato samun albarka shi ma hidimta ma sharifai. Sannan kuma qira'atul Qur'an, a shi kuma karatun Alqur'ani ne da kuke gani mun zo mun ga ana ta yin sa, shi kuma babban ma'aunin san Annabi sallallahu alaihi wasallam san Alqur'ani. Wanda kaga yana rauni da san Alqur'ani, to san annabinsa ba sosai ba ne. Yana daga cikin hususiyan da aka ma ma'abota Alqur'ani, daga an ce wannan mahaddacin Alqur'ani ne, ba fa Qur'anin ake gani ba, amma kuma daga an ce wannan mahaddaci ne, ba Qur'anin ake gani ba ko tilawan ko rubutun, sai kaga ana girmama sa. To wannan hasken na Alqur'ani, a shi Alqur'ani idan kuka sanar da yaran ku Alqur'ani tun suna ƙananu, ni na san da yawa akwai wanda ba sa sa yaran su a boko tukunna sai ya kai ko da izifi 10 ne. Wannan wani kuma in mai rabo ne ma kaga ya haddace. Wannan falalan yana sa idan aka kai yaron makaranta sai kaga kaf ajin ba mai kwazansa. Duk makarantar da za ka je ka ga yaranmu na yaron da ya kafi kowa zuwa aji, da za ka bibiya za ka samu ko dai ɗan ɗan wani aran ma wanda ya samu hasken Ƙur'ani, ko kuma yaron ya samu training na Alƙur'ani. Haka idan ka tafi jami'o'i, duk wanda za ka ga yawancinsu sun fi kowa kai a jami'a, mafi yawancinsu an ba su foundation na Alƙur'ani. To Alƙur'ani yana buɗe ƙwaƙwalwa. To kaga wannan hadisan na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku, bayanan nan da yayi, idan muka riƙe su sun ishe mu rayuwa.
To wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa saboda babu lokaci. A shi idan aka ce bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, nukuda guda ɗaya da na ɗauka, bayani na Annabi guda ɗaya da na ɗauka, to sai a kwana ana jawabi ba ta ƙare ba, saboda baiwa da Allah ya kamasa, saboda shi kaɗai ne wanda aka ƙididdige komai nasa. Yanzu nan babu wanda za ka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda a yanzu daga haihuwansa zuwa yanzu aka san adadin shekarunsa. Shi kaɗai ne. Yanzu nan da zan tambaya in ce muna adadin a shekara ta dubu nawa muke an sani, watan nawa muke an sani, yau ranar yaushe ne an sani, amma ba lalai ne kowa nan ka ce masa nawa ne adadin shekarun Annabi a duniya ya faɗa maka ba. To kaga yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haihuwarsa zuwa yanzu muna da shekara 1500. To kaga shi kuma ya shekara a 63 a duniya, amma kuma daga haihuwarsa zuwa yanzu shekara 1500. Kaga an aiko sai yana da shekara 40, ya yi shekara 13 a Madina, kaga 53. Idan ka haɗa 53 da hijira ta 1447 zai baka 1500. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne komai nasa ake ƙididdigewa, wanda ba a yadda ya kubuce. Kullum malaman hisabi suna lissafin Juma'a, lissafin kwanakai, saboda kan a kubuce ma lissafin hijira, saboda an yi ittifaki cewa wannan duniyan ba za ta kai shekara 2000 ba za a yi tashin alƙiyama. To yanzu muna shekara ta 1447. To kaga ana na ana lissafi, duniyan ba za ta kai shekara 2000 ba za a yi tashin duniya. A wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah.